وغالبا يطلق في استعمال اسم مشبه به لمشبه الرسم، والطرفان المستعار منه لا والمستعار له ثم المرسلا كالذي في القدرة والتسمية في الكل أو الآلة أو سبب مصفين حال محل مجاور آل عنه إن آل له أن انتقل ثم المجاز.
Sannan shi abin da ake cewa shi majazi, shi majazi wato akwai majazi wanda yake wato ya yake da suna akali, shine wanda muka faɗa ilmul ma'ani. Ai mun faɗi majazi akali wanda yake duk majazi da muka faɗa can baya na ilmul ma'ani akali kenan. To akwai akali, akwai kuma ta'abiri na izina, shi za mu zo da shi a ƙarshen wannan babu. Sannan akwai halin anil fa'idati, shi ko wanda shi kiyasin mutlaki akan muqayyadi, shi ma duk wannan ba ma za mu magana akan sa ba. Wanda za mu magana akan sa al-mursal.
المرسل.
Za mu magana akan majazi mursali. Shi majazi mursali shine ma alaqatu al-musahihatu lahu ghairul mushabahati, abin da alakarsa da mushabbahu mai inga ba mushabaha, shi ba tashbihi ba ne. Kamar yanzu misali a ce yadu, hannu, sai a ce ana nufin ni'imatu. Ai kaga yadi ba wai an kamanta da a hannu shi ke ba da aiki, aikin ya zama ni'ima. Amma yanzu kace asadu da zaidu, kaga ai kaga kamantawa kai wannan, ai kai tajbihi ne wannan. Za mu zo muka da tajbihi, wannan isti'ara kenan. Amma wannan abin da ake cewa mursali shine mutlaki wanda yake kawai abin da zai kasance zuwa wannan abu.
العلاقة.
To wai in baka san shi ba, mursali shine ƙauna, shine a samu alaka.
لا شبه.
Shine a samu alaqatu al-musahihatu lahu la shabahu ay ghairul mushabahati, ba mushabaha ba wanda mushabaha kamar zaidu da ake kamanta da zaki ba. To ba ita ce a abin da daga nan zai zama kaza.
وغيره.
Yadda in kace yadda kudratu ko kace yadda ni'imatu, ai kaga in kace kudratu ne, ai ma'ana ai da shi ake aikin da zai zama a zama mutum mai ikon wannan abin ne. Ai kaga kudura ko ana ce da hannu a ce kudura, ana hannu a ce ni'ima. To duk wannan abin da hannun yake bayuwa zuwa wannan abin ne. To kaga ba tashbihi ba ne, shi sai ce gairar shabahi.
وغيره.
To abin da kuma wanda yake ake kamanta shi da shabahu shine al-isti'aratu. Shi kuma alakar sa shabahu ne wanda ake kamanta wani da wani, kamar zaidu a ce zaidun asadun, a ce an kamanta shi kamar kan asadi ne. To shine ake cewa kuma wannan isti'ara.
وغالبا
Amma to galibi yan uwa akan yi idlaqin shi wannan sunan a cikin aiwatar da ai Ai istimali simi, ai ismi ne, sai zama da mai da shi masa mai da shi haka a cikin kamantawan sunan mushabbahu bi lil mushabbahi.
يطلق في استعمال سمي مشبه به.
A za a kamanta mushabbahu da mushabbahu, to a wajen wannan a nan ake isti'ara, ake arowa. Kaga ana so a kamanta mutum ne mai kabare, za a kamanta shi da zaidu, to sai a karbo sadaukataka a kamanta ce zaidu ya zama kamar zaki a wajen sadaukataka.
رسم.
Shine ake cewa isti'ara kenan, wai da wasu da aka rubuta.
الطرفان.
To gefen nan na isti'ara wanne ne gefen?
المستعار منه له.
Akwai musta'aru minhu, akwai musta'aru lahu. Abinda aka amanto aka aranto abun nasa shine sifar zakin dawa, aka aro su asadu, shine musta'aru minhu kenan. Shi kuma wanda aka aro lahu gare shine mutum sadauki, shi aka aro sadaukanta aka bashi ita. Wanda musta'aru minhu, wanda musta'aru lahu.
والمستعار.
To abin me aka aro shi lafazin?
اللفظ.
Lafazin da asadu din shine musta'aru.
ثم المرسلة.
To ita isti'ara mursala da muka faɗa, majazi mursali, ina misalin sa?
اليد في القدرة.
Kamar yanzu yadu a ce kudratu ne ko a ce ni'imatu. To ai ba wannan ai kaga ba shabahu ba ne. Hannun shi yake aikata abin da zai zama ni'ima, hannun shi yake abin da zai zama kudura.
والتسمية بالكل.
Kuma yakan zama inda ake ambatan wato kullu da duka, ka gane ko? Abu ne za a ambace shi sunansa bil kulli, amma ana nufin duka ne. Kamar da Allah tabaraka, kamar yanzu a ce ainu mutum ne, a ce ya zama ba dan rahoto ba shi ake ce ainu ba. To dan rahoton shi mutum ido kaɗai ne a jikinsa? Ba yana da kunne ba, ba yana da kafa ba, amma sai aka ce ainu, aka ce dan rahoto ake nufi. To ai kaga wannan an ambaci sunan juz'i ne da duka. Ai an gane ko? Ɗaya kenan.
أو بالجزء.
Ko kuma a'a, sunan juz'i da duk da aka sun wannan kenan. Shi kuma yanzu ka ce yaj'aluna asabi'ahum, Allah ya ce suna sanya dan yatsa. Ai wannan gaba shi da dan yatsa, ya wannan zai shiga cikin kunne? Ai anamilahum ne. Sai Allah ya ambace shi da sunan duka, aka ce an muli ne, amma sai aka ce yan yatsu, amma dan yatsa ba zai shiga cikin kunne ba, sai dai an mula.
أو بالآلة.
Ko kuma ala, waje an li lisana sidiqin. Ai waje an li sana'a hasana zai ce, sai ce to lisana sidiqin, ai alar da ake yabo ba harshe ba ne da shi ake yabo mutum. To sai aka kawo alar, maimakon a ce sana'a hasana sai aka ce lisana sidiqin.
أو سبب.
Ko kuma a'a, a sababin abu ne a kawo shi akan sababin da yake na kamar yanzu a ce ra'ainal gaisa, mun yi kiwon ruwa, a'a, annabata wanda zai yanzu lul gaisu ne, yawa tsiri dai wanda gaisin ya tsirar da shi, amma ai ba ruwan kai kiwo ba, tsirin dai da ruwan ya tsirar.
مسبب.
Ko kuma ka ce musabbab an ɗarin ta sama'u nabatan, a'a, ta tsirar da ruwa dai, ruwan ya tsirar da nabatu shi kuma yau. Ba ai ba tsirin take sama take tsirarwa ba, ruwan take tsirarwa take zubawa, shi kuma ya tsirar da nabati.
حال.
Ko kuma yau abin da yake sauka da Allah ya ce wa ammal ladina yabyal wujuhum, sai ya ce fa fi rahmatin, ai fa fi rahama wani daki ne zaka shiga ka zauna a cikin a daki ne wanda rahama take sauka a cikin sa. Kaga an faɗin mai saukar aka faɗa, amma ana nufin wurin saukar ne.
محل.
Ko kuma mahallin aka faɗa, falyadu nadiyahu, a falyadu ahala nadiyahu, ahala nadihi ne zai kira, ai ba zai kira mun kaje mazauni zaka kira shi magana ne, a kaga sai aka ce ahala nadihi da yake ne.
مجاور.
Ko kuma mai makwataka da aka mai rawayatu, a ce ba za ta salka, to ai ita rawayatu ai sunan raƙumi ne, amma aka ce mazadatu saboda mazadatin kullum tare da take da rawayatu, tare da take da raƙumin, amma sai zama rawayatu ma ya zama sunan salka, shi ko mazadatu ne su ne salka, ba rawayatu, sunan raƙumi ne rawayatu, amma saboda kullum suna tare sai aka kira shi da sunan abin da yake tare da tarayya da shi.
Allah saka.
آل له عنه.
Ko kuma a'a, abin da zai zama gare shi, aka ce yanzu inni areni a asuru hamran, a'a, a asuru asiran yasiru hamran, dan da zarar ya zama giya ai kuma an gama aikin. A'a, to asirin dai shine zai zama, sai ce amma ina da giya, a'a, asiri da ake nan daga in ya zama giya shikenan an gama aikin. To shi zaka sai Allah ya kawo abin da zai zama zuwa gare shi, zaka ce hamran din ba.
انتقل.
Eh.
انتقل.
A'a, sai ala lahu da kuma in taqala anhu kuma shi ma daban ne, ko abin da ya cire bashi aka ce watu letama, Allah fa aka ce ba watu letama amwalahu. To yanzu ai cewa kai da aka mutu aka bar yaro, aka ce a riƙe dukiyarsa, kar a bai sai ya zama ya balaga. To da sanda za a bashi balaga sunan sa maraya? Ai wala ya ci ba da bulugi, ai wanda da dai maraya ne, anhu in takala ya ci ya ba abun, amma sai aka ɗauko wani sunan aka ce da shi maraya, bayan yanzu ba maraya ba ne tunda ya zama baligi, tunda sanda za a bai sai ya balaga.
Allah saka.
To majazi Raba raba ne.
أقسام. أقلي.
Akwai akali.
وتقدم.
A wannan can amma ne duk mun maka bayanin sa ai.
وتغيير.
Akwai tagayiri, ta'abiri kai ko?
وتغيير.
Akwai tagayiri.
وسياتي.
Sannan zai zo.
في هاتمة هذا الباب.
A cikin ƙarshe wannan babu.
خال عن الفائدة.
Wanda shi ne wanda zai ba shi da wata fa'ida kace kamar mutlaki akan muqayyadi.
وذكره في الإيضاح.
Ya bace a cikin wannan aliliya da tibiyar wanda ya kawo su.
والتبيان. كإطلاق المقيد.
Kamar idan muqayyadi A bisa akan mutlaki.
المطلق. كاستعمال المرسين.
Kamar yadda aka aiko marsunu aka ci sunan hanci ne.
في أنف إنسان.
A cikin hancin mutum.
مجازا.
Amma majazi.
وهو موضوع.
Shi ko an ajiya ne.
لمعنى الأنف.
Ga mana amfi.
مع قيد أن يكون مرسونا.
Amma amfin ne zama marsunan, amma sai aka ce marsunan kuma ya zama hancin.
ومرسل.
Akwai mursali, majazi mursali.
واستعارة.
Akwai majazi wanda ke na isti'ara.
فالمرسل.
To ita abin da ke cewa mursali, abin da alakarsa amma inganta shi gare shi gairul mushabahati, banda mushabaha.
ما علاقته. المسكهة له. والاستعارة.
Isti'ara kuwa al mushabahatu, shi kuma alakarsa mushabaha.
ما علاقته. وهي اللفظ.
Ita ce lafazi abin aiwatarwa.
المستعمل. فيما شبه بمعناه الأصلي.
A cikin wannan abin da aka mana ma'ana ta asali.
لعلاقة المشابهة.
Saboda alaƙa nan ta kamar wannan, ina misali?
كأسد.
Yanzu kamar zaki.
في قولنا رأيت
In ka ce ka ga zaki yana harbi, ai kaga daga ji wani abu ka ɗauko ka kamanta shi da wani, domin ka san tunda ya ce yana harbi, ka san ba zakin dawo ba ne, ka san mutum ne. To wannan alaƙa, wannan cewa yarmi ɗin nan, shi fitar da shi daga cewa zaki na dawo ne.
وكثيرا ما تطلق الاستعارة.
To da yawa fa Ake laƙin isti'ara.
على فعل المتكلم.
A bisa aikin mai magana, aikin a ce ta zama isti'ara. Ina misali?
أي استعمال اسم المشبه به.
Aiwatar da sunan mushabbahu bihi.
في المشبه.
Aiwatar a cikin mushabbahu. To in ya zai yi?
ويكون حينئذ.
Sai ya zama a lokacin an yi irin wannan Ya zama da ma'anar masdari ke zo, ya zama masdari kenan.
بمعنى المصدر. والطرفان.
To gefen musta'ar lahu da musta'ar minhu.
حينئذ.
A yayin nan.
أي المشبه به.
Shi da mushabbahu bihi da mushabbahu.
مستعار منه.
Ya zama musta'ar minhu kenan da musta'ar lahu kowanne.
واللفظ.
Lafazi.
أي لفظ المشبه به.
Ai lafazin mushabbahu bihi.
مستعار.
Shi da shi ake arowa.
Wa misalul mursali.
Misalin mursali ɗin nan.
Kal yadi fi ni'mati.
Kamar yanzu a ce yadu, a ce ni'ima ake nufi.
Wal qudrati.
Ko a ce yadu, a ce ana nufin kudratu.
Wa asluha.
Asalin ta ita asalin yadu ai gaba ce.
Utliqat
Aka yi laƙinta, aka ce ana nufin ni'imatu ko kudratu.
Li'anna ni'mata.
Saboda ita ni'ima Daga ita hannu take fitowa.
minha tasduru. Wal qudratu.
Ita kudura ma Da hannu take kashewa ai abin da za a ce an samu mutum ya sami ikon yin kaza.
biha takunu. Wa min istimaliha fi ni'mati.
Yana ga inda hadisin manzo Allah ya zo da kalmar ni'ima yadda a cikin ni'ima manzo Allah ya zo da shi a hadisin Hadisin Buhari da Muslim.
Hadisi sahihaini. Asra'u kunna luhuqan bi.
Manzo Allah ya ce da matansa wanda za ta fi gaggawa za ta riske ni in na mutu.
Adwal kunna yadan.
Wacce ta bayan tsawon hannu. To hannun nan dogon hannu ake nufi? Ai kyauta ce.
Malal juz'i fil kulli.
To aka aiwatar da juzu a wajen kullu.
Idza kana lahu mazidu ikhtisas.
In akwai wani ɗin keɓanta a ciki sai a yi.
Bil ma'ana.
Da ma'ana sai a yi haka.
Allazi qusida bil kulli.
Wanda ake nufi da kullu, ina misali?
Kai idlaqil aini.
Kamar a ce ai da ido, a ce ana ɗan rahoto.
Ala rabi'ati.
Ana rabi a bisa mai raƙibi, mai kula.
Ay arraqibi.
Ai mai raƙibi mai kula.
Wa huwa juz'uhu.
Ai idan juz'in mai tsaron ne, ba wai ba idan ne kawai ɗaya ba, a juz'in sa ne.
Wa masala lahu fil ibahi.
Ya faɗa ya ga ila ma ya kawo misalin wannan a cikin gashi na kamar da Allah ya ce qumil laila illa qalilan, ai ma'ana salli ne.
Qumil laila.
Saboda ita tsayuwa a sallah ai wani ba'ali ne daga cikin, akwai ruku'u, akwai sujada, akwai zama, amma sai aka ce qumil laila. To Allah ne ce qumil, ai yana nufin ai sallah ne. Yawa, wala taqum fi abadan ɗin nan, ai la tusalli fihi ne shi ma. Kaga dai irin sa ne dai. Kaga an mutum ne da sunan juz'i.
Fa atlaka al-qiyama.
Sai Allah ya ɗakin tsayuwa.
Wa huwa juz'u salati.
Shi ai shi ko juz'i ne na sallah.
Alaiha.
Aka ce ana nufin sallah kuma aka ce tsayuwa, bayan ko akwai abin da ba tsayuwa ba.
Li'annahu azhara arkanuha.
Dan ita sallah tsayuwa shi ne mafi bayyana rukunan sallah.
Wa aksuhu.
To aka shi kuma
Ani istimal al-kulli.
Shine aiwatar da kullu A jiya na juz'i ne, amma aka faɗi sunan kullu, amma ana nufin juz'i.
fil juz'i. Kal asabi.
Kamar dan yatsa.
Fil anamili.
A ce anamil ake nufi.
Min qawlihi yaj'aluna bi adhanihim.
Daga faɗin Allah da ya ce asabi'ahum Yana sanya dan yatsa a kunne, suna sanya ammula ne.
Wa hadisi Muslimin.
Kamar hadisin na Musulmi ma.
Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini.
Yace na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu.
Ai al-fatiha.
Sai ce Fatiha ta, to Fatiha ita ce sallah kadai? A sallah ba akwai sura ba, akwai tsayuwa, akwai sauransu.
Wa tasmiyati shay'i.
Kuma akan ambaci abu Da sunan ala abun ake nufi, amma shi ma akan istiyara din.
bi asmi alatihi. Na waj'al li lisana sidqin.
Bil akharina, ai lisa ai sana'a hasanan ne, amma sai aka ce lisanin sidiqin.
Wal lisanu.
Lisani kuma Ai ala su ce, ko kuma mai da Allah yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi, ai la bi lugati qaumihi ne, amma sai aka ce lisani saboda da harshe ake faɗan luga, ake yare.
alatuhu. Aw sababuhu.
Ko kuma a kawo sababin nasa.
Na ra'ayna al-gaisa.
Ni kiwon gaisu.
Ai annabata.
A ai annabata dai wanda gaisu Algaisu shikenan, kaji dalili.
Sababuhu. Aw musabbibuhu.
Ko a kawo Musa bibu din.
Na amdarat as-sama'u.
Nabatan, a ce sama ta yi ruwan tsirrai, a ta yi ruwa dai, ruwan ya fitar tsirrai nan.
Aw haluhu.
Ko halu mai sauka a wurin aka faɗa.
Ai ma yahullu
fi zalika shi, ai abin da yake sauka a cikin abin aka faɗa, ba ana nan ba mai kuma faɗin mahallin wurin, sai aka faɗi mai sauka a wurin.
Nahu.
Kamar ka ce
Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum.
Fa fi rahmatillahi, ai suna cikin rahama Allah, ai fa fil jannati ne allati tanzilu fiha rahmatu.
Ay fil jannati.
Ai suna cikin aljanna ne.
Allati tahullu
fiha rahmatu, wanda rahama take sauka a ciki.
Aw mahallihi.
Ko kuma mahallin aka faɗa yau, ai yanzu kaga mai sauka aka faɗa, to ko kuma faɗi mahallin ma.
Ay ma yahullu fihi zalika shay'u.
Wanda wannan abin yake sauka a faɗe shi, ana nufin kuma mai saukar.
Nahu falyad'u.
Nadiyahu, a falyadu ahala nadi.
Ay ahla nadihi.
Shi zaka kira ba ahal ba su ba mazaunin dan mazauni ba wurin ba zaka ke ka kira shi ya amsa ba.
Alhali fihi.
Yawa, mai mutane da suke sauka za su ake nufi.
Wa huwa almajlisu.
Shi ne mazaunin, shi ne shi nadiyahu, ai mazauni ne wani ko ai ba shi ake nufi ma masu sauka ne a wajen mazaunin.
Aw mujawirihi.
Ko kuma a'a, a faɗi abu da sunan mai makotaka da shi.
Kai Ilaqir rawiyati.
Ina misali? Alal mazadati, kamar rawiyatu a ce mazadatu, to rawiyatu sunan raƙumi ne, mazadatu shine sankar.
Wa hiya lil ba'iri.
Ita na raƙumi ne ake kira shine rawiyatu.
Aw ma yaqulu ilayhi.
Ko kuma abin da zai koma ya koma ya zama shi.
Now inni arani.
A asuru hamran, na ga ina da nagen giya.
Ai asiran.
Ai ina nagen ne, ina nagen asiri.
Yaqulu ila al
Wanda zai koma zuwa zai zama giya, dan da ya zama giyar an gama aikin ai kuma.
Aw ma kana alayhi.
Ko kuma a'a, abin da da haka yake yanzu kuma sai a faɗe shi yanzu kuma ya bawo abin, amma sai aka faɗi da abin da can yake can yanzu kuma ba haka yake ba. Ina misali?
Wa atul yatama amwalahum.
Aka ce ku ba marayu dukiyoyinsu.
Allazina kanu yatama.
Ai wanda da sun kashe marayu.
إذ لا يتوفى بعد البلوغ.
Ai ba maraya in ba marici mutum ya balaga kuma ba maraya ba ne.
فهذه عشر علاقات.
Wannan alaƙoƙi guda 10 kenan.
وذكر علاقات أخر.
Amma akwai sun waɗannan ba ban da waɗannan, akwai wasu alaƙoƙin, amma tarji'u ila duk zan ka duba za ta dawo kan 10 ne.
Allah ya saka.
Saka.
Ƙara shi karama lafiya.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar a Shekul Faransawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da shi.
Amin.
Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil yau 28 ga watan Shawwal 1443, daidai da 29 ga watan 5 miladiyar 2022, a zaman mu na 97. Rana ita muka ce 95, ban ga littafi na ba ne.
Na'am.
97, zama na 97 ne yau, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Hula ya ja baki, Shi Ibrahim Shawai Hula ya fassara mana dalla-dalla, wanda yau mun ji tatimma, wato cika cewa na abin da ya shafi maganar sadaki da abubuwan da suke cikinsa. Sannan muka shiga wani babi wanda waɗanne hanyoyi ake tabbatar da sha'anin auratayya, ainihin tabbatar auratayya ko rashin tabbata. Kusan mun ji waɗannan abubuwa a cikin karatukan da aka gabatar a yau. Allah ya saka wa shaida alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya. Sannan a karatunmu na balaga yau mun ji al-isti'ara da abubuwan da suke ciki. Ina nanatawa a yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda duk yake son ya riƙa jin daɗi da garɗi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a larabce, ba a fassara maka ka karanta translation ba, a inda da larabcin ne, to fa ba za ka ji zaƙi da garɗin wannan karatu ba na Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani waƙa ɗan ɗashashiya ta larabci ka gane daɗinta, sai ka san balaga. Da zaran baka san balaga ba, to gurin sai dai a ji ma daɗi, amma ba kai ne zaka ji daɗi ba. Saboda haka yan uwa, mai da hankali, musamman samari matasa da baraza waɗanda za ku iya shanye duk waɗannan abubuwan. Kar a yi wasa. Eh, kar a yi wasa. Muna makaranta cewa mun sa wasu baitoci a gaba ko wasu ƙawa'id cewa maza a je a shanye su, ma'ana a haddace su. To daidai yanzu duk wani abin da ake, wallahi matasa samari za su iya shanye su. In kuka haddace suka zauna, to hankali a hankali kuma ku riƙa bi kuna ƙara abubuwa, za a samu fa'ida a ciki. Wannan dama ce zahabiyya ainihin kuke da ita. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya bayar da waɗanda za su yi koyi da irin halaye na girma da ake nunawa da albarka Alƙur'ani da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya masa rahama. Allah ya bayar da magada a wannan zawiya, wannan cibiya da sauran cibiyoyin mu gaba ɗaya. Allah ya ba da magada na ƙwarai a cikin waɗannan ayyuka na alkhairi da ainihin wato ake gabatarwa. Yan uwa, a ci gaba da sauraron mu da kallon mu insha Allah domin jin wasu darussuka masu zuwa. Fatiha da Salatul Fatiha.
اللهم صل على
Yan uwa, Malam Abdulwahab wanda baya rabuwa da zuwa wannan makaranta, Allah maɗaukakin sarki ya karɓe shi makon da ya wuce, za a yi masa addu'a. Karanta masa Allah ba bakwai bakwai. Allah ya rama gare shi. Allah ya kyauta namu zuwa.